Su kalma, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'umma, mu kuma ba su dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma ko mu faɗakar da su akan ra'ayoya waɗanda su baƙinmu suke da su ko kuma fahimtar su ga al'amari. Za mu tattauna akan zaɓukan shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da na dattawa waɗanda suka gabata, irin darussan da ya kamata a ce an koya, kurakuran da aka gani da kuma abubuwa na al'ajabi wanda wannan zaɓen na shekara ta 2023 ya zo da shi. Kana kuma a mu ga maybe idan muka yi building from experience na zaɓen da aka yi sati 2, me ake tunanin zai iya faruwa a zaɓukan gwamna da za a tinkara nan da awa ƙasa ga awa 72. Muna karɓar bakuncin Ahmad Abubakar Maradun. Ba bako ba ne a wannan shiri, yana ɗaya daga cikin masu yi mana fashin baki na al'amuran da suka jibanci wannan shiri na Tirka-Tirka. Akwai kuma Sama'ila Mudi Tsafe, kana akwai Nura Ola, dukkanin su dai regular baki ne a wannan shirin namu, kuma sukan zo su yi sharhi da fashin baki ya fahimta su. Kuma suna na Sani an kani zan ja akala wannan tattaunawa. Ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin. Ranka ɗaya, zan fara da kai. Zan so mu dubi presidential and National Assembly election dynamics ɗin shi nationwide. Kamin wanga zaɓe, in kana magana relevance na jam'iyyu, magana APC, PDP, wa'yanga su ne jam'iyyu daga 2015 da aka yi, 14 da aka yi merger, APC ta karɓi mulki. Duk inda ka ji ana contending na jayayya ta ƙuri'a, APC, PDP ake yi. To amma dai bana wata shubuha ta shigo, inda ma aka ganin jam'iyyar da mutane ba su ɗauki cewa ko ƙofar gida tana iya kawa ba, sai gashi ta yi bazata ta kada gudan ma gundarin wanda ya ci takarar shugaban ƙasa a Najeriya a jiha ta yi. Jihohin da aka tunanin PDP ko APC ta rinjaye, sai ga PDP tana zuwa ma ta uku, Labour Party na ta ɗaya. Baya ga wannan, mun gani yanzu a irin Nasarawa an ce ma SDP ta kawo ɗan majalisar tarayya guda biyu. So kaga abubuwa ne wanda shin a ganinka, are we maturing politically, ko a'a, ita siyasar da ce ta ɗauki wata sabuwar alƙibla?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه، ولا عدوان إلا على الظالمين. Duk biyu ɗin.
Duka biyu?
Duka biyu ɗin.
To.
We are maturing politically da kamar da kace, ma'ana mun fara girma a ɓangaren siyasa a Najeriya. Yan Najeriya sun fara sanin ciwon kansu, sun fara sanin yadda za su yi zaɓe. Kannan at the same time, kamar da kace, wani abu sabo ya jira.
To menene shi?
Ba sabo bane, amma ya shi ma girma ne yayi, ya kai lokacin da zai bayyana. In fara da shi na biyu ɗin. Ga yanzu ta fara bayyana abun da ake ɓoyo na tasirin addini da ƙabilanci da son kai ya kai gaya ta ya hito hili. Ba yau an ka saba, mun san ana yin kamfen a masallatai da coci-coci, kowa ya sani. To amma can dore inda an ka hito, yadda su misali wasu ɓangaren suke tsaurara ma mabiyansu da cusa musu ra'ayin dole su zaɓi wani, da har ila a ce baka shiga wurin ibada sai ka gwadi Abin jiha ƙuri'a, kuma ka ƙila wani wuri ma har a ce sai ka yi alƙawalin za ka zaɓi wani.
PVC.
To dole ana yi ne, an san ana yi ne, amma bai taɓa hitowa ga hili an kai shi zahiran ba kamar wanga karo. Haka sai sun kai haƙa, kowa ya haƙa tuƙati ƙarfi, kowa gwargwaron ƙarfi ne, suka yi gwargwaron ƙarfin su, sai kuma aka ga gwargwaron ƙarfin. Shi yasa za ka ta iya tahiya yanzu da nake karantawa irin Abia State, a ce wai APC abin ƙuri'a ta samu gaba ɗaya Abia State ta ba ta kai 4,000 ba.
To kuma irin Anambra a ce APGA ta kasa cin kujeri, Labour Party ta
To ka gani, don haka an yi intensive mobilization a cikin masallatai da wuraren ibada, coci-coci da sauransu. To kuma tasirin ya bayyana akalla a kowane gehe, kuma yanzu kowa ya ga gwargwadon ƙarfin da a gari.
To amma idan na ɗauki argument ɗinka yanzu, mu yanzu in ka ce an yi campaign coci coci, masallatai, ka ɗauki arewa, malamanmu da addini rabuwa sun kai gida gida.
Akasin misali, in ka ɗauki kudu gaba ɗaya, abin da muke ji an ce Kiristocin nan su je su yi Labour Party, regardless of whether Inyamuri hake ko Bayarabe. Kaga misali alƙalami na addini na Kiristanci ya tasiri. Amma munan kajiyar da aka yi, Yahaya Jingir yana, Kabiru Gombe yana, Bala Lau yana, maimakon mu mu yi abin da sun kai, to sai an ka zo an ka samu faraka. Wani ya hau bari ya ce ai PDP shi ita ya kai, wani ya hau bari ya ce ai APC. So kaga za mu ce kila wanga indicator naka a kudu ya aiki, bai aiki a arewa ba.
Eh, ai ya taimaka kuma ma arewa.
Taimakon da ya
Yau taimakon da ya shine ya nuna cewa ita arewa kabilancin bai tasiri ba, musamman tunda kana ganin mahiya wuraren da shi a cewa ci ƙuri'u Hausawa na yi, Fulani ne, wanda inda kabilanci za su amfani da shi, babu ko shakka ka san Atiku da shi. Da a ce yadda su mutanen can ɓangaren Inyamurai da yan Rivers nan da Baran area sun kai dunkule sun ka zaɓi Peter Obi, da a ce su ma Hausawa da Fulani sun ce su ma Atiku za zaɓi, to da tension ɗin ya yawa, sai su kuma ga su ci Yarbawa za su. Kaga Najeriya an raba ta uku, amma sai ɓangaren arewa zan stabilizer. Ai wannan abun ya taimaka, rabawa ma da an kai ta taimaka a arewa, dan dama ai arewa ita take riƙe da muciyar tukin jirgin zaman lahiyar Najeriya. Tana yadda muciyar nan jirgin nan yana kwawace.
To
a yanzu haka mu arewa, ko da an yi magana addini da to an dai siyasa ta siyasa ka
To mu ɗauki dynamics na ƙasar, zan zo gare ka, ƙasar Yarbawa. Ka taɓa mamaki a ce Tinubu bai cin Lagos misali? Don da ƙabilanci ya yi tasiri, ya kamata a ce Tinubu ya ci Lagos. To kuma sai aka dawo aka aje abin da muke ji, duk Bayarabe, Kirista wanda ƙasar Yarbawa Labour Party ya zaɓa. So kaga kenan an yi toma siyasar Yarbawa da wani sabon salo aka san yadda an
Ba Yarbawa ɗaya ba, na faɗa maka siyasar da ta yi tasiri, wadda ta yi tasiri ita ce ta addini.
To, good.
Ka gane, musamman a kudu. Ai ita ni ɗan SDP ne. 93 I was a national delegate, na sha gaya maka. Kuma in ba ka kowa ya san Abiola ɗan Lagos ne, kuma ba ƙaramin mutum ba. Kuma kowa ya sa abin da aka ɗauka ga lokacin nan, abin da a gidan SDP ta ce Lagos. Amma wannan lokacin nan SDP kuma aka kada ita a gwamna.
Eh, amma wannan misali Bi trajectory na cewa tun da aka siyasa Tinubu bai taɓa faɗo a Lagos ba.
Ah, misali ne. Wannan ina so Ina zuwa malam.
Misali. To.
Wannan yana gwada maka cewa su Lagos ba su da garanti ga abin da ya shafi zaɓe, suna iya juwa kowa baya in suka tashi. Don an fara tun kayan a kawo yau ga wannan lokacin, shi kai ne Tinubu was a senator ai. A SDP yake sanata. Ya ci sanatan, amma ga zaɓen gwamna da shi da duk su Abiola an ka rabke su. Ka gane? Har Lateef Jakande da lokacin nan su ne strong men of the Lagos then, amma aka rabke su, ta ci zaɓe, ta ci, ta kawo gwamnati. Haka ita Lagos dole ka yarda da irin yanayinta. Suna iya zaɓen gwamna daban, su zaɓi shugaban ƙasa daban. Amma dai wanga karo ni na yarda da cewa tasirin addini ya yi ƙarfi, saboda an kila an samu haɗin gwiwa tsakanin Kiristocin da ba Yarbawa ba da Kiristocin da a Yarbawa.
Kwarai ko. Don ko sauran ƙasashen Yarbawa in ka ta yi Osun, zaka ga Labour Party ƙuri'un da ta ci hankali bai
Ai ka ko nan arewa jihohin da Kiristoci suke da tasiri sun gwada tasirin su a Labour Party.
Jos. Kwarai ko.
Ka gane?
To.
Na gaya maka waɗanda na yi playing siyasa ta ƙwarai su ne 'yan arewa, musamman da ɓangaren da musulmi ne.
Amma do you call it siyasa ta ƙwarai?
Eh, ai siyasa ƙwarai ce.
da Unite to support a candidate?
A'a, united to support a candidate a siyasa ba ga yanan muna karanta shi a matsayin illa wani yanki ba. To don son kai zan dawo kuma in supporting ɗina aiki na. You should understand. Mu muka ce mun ba shi negative perspective a ɓangaren
Eh, amma you cannot rule it. Ai yanzu Labour Party ba magana Inyamurai bace ranka ɗi. Magana ce ta cewa Ta addini.
ta addini.
Yanzu ka dibi Jos. Kusan shoulder to shoulder fa Labour Party wata yi overtaking PDP.
To zaka ja.
Yanzu ka ɗauki Benue, Ortom a ƙarƙashin PDP ya kasa cin sanata. A PDP Labour Party ta kada shi. To sai ka auna ka ga ba magana kabilanci ba ce, magana ce ta addini.
To ai arewa ɗaya kake iya hitowa ka ce mutum sun ka zaɓa, ba kabila ba, ba addini ba, because in kana magana addini ne, ka gane? Ai Tinubu bai yi Atiku zama musulmi kuma bai Kwankwaso ba, ka gane ko? Misali, in kuma kana gane kabilanci ne, Tinubu ba Bahaushe ba ne, da Atiku da Kwankwaso su ne Hausawa, su ne Hillani. Amma at the same time a arewa kuma a yan arewa Suka aje magana don nan dole kai da cewa ba addini sun kai amfani da sun kai hukunci.
Na
Ko ana haɗa musulmi musulmi cike, kowa sun siyasa ce kawai, amma dai sun yi amfani da ƙarfin fati da kuma siyasa, maslaha ta siyasa. Ko a addinance mutane da yawa malamai suna saka su cikin lalura, don duk mallami ka waiwaye ma magana siyasa, to wata rana ku sai ya ɗauko mai wata magana da yayi ta warware wata sabuwa. Ka gane ko? Dole duk abin da shi ita siyasa fatawarta ba permanent ba ce, is dynamic, canza take da yanayi. Ko kayi fatawa akan siyasa yau, to gobe za ka canza ta. Bakin da ya taho ya kamfen ya ce ai musulun musulun, wata rana shi ka shirin taho ya ce baka zaɓi ma kirista idan agogo ya juya. Ka gane? Don haka abin da aka magana ta gaskiya ta bayyana shine siyasa ta yi aikin ta a zaɓen nan fiye da yadda mutane ka tunani.
To.
Ko dan inda ban da siyasa ta yi aikin ta, to da ƙoƙarin da an kai na a amfani da addini da zai yi tasiri wasu wurare.
Eh, to amma yanzu kame in koma ga Sama'ila, yanzu are we saying yanzu dynamics ɗin da mun ka ɗauka ahead now ana nuna cewa yanzu za a ajiye tasiri na ƙabilanci, siyasa yanzu za ta ɗauki dynamics na addini, in your own opinion?
Ba ta Ai ba ta yi abin da ke da ai na addinin waɗanda na zurfafa ga harkar addinin ba ta ci ba.
Eh, to ai yanzu alƙiblar da ta ɗauka na cima yanzu yana nuna cewa yanzu an fara ajiye
So ko da Ai yin wannan ya taimaka mana, wannan ya taimaka mana Najeriya gaba ɗaya, because akwai wasu masu ganin in suka yi amfani da addinin ƙiyar don su ware sun raba kansu, ka gane, za su iya defeat nasu. To yanzu ta tabbata Yes, da rabe-raben kansu.
Da rabe-raben kan.
Yanzu da rabe-raben kan da komi, yanzu nan misali waɗanda ake ganin musulmi ne waɗanda suka yi tasiri ai mutum uku: ga Kwankwaso, ga Atiku, ga Asiwaju. Ko musulmin duk sun zaɓe su, kuma ba ƙaramin zaɓe ba, amma at the same time kuma musulmin ya ci. Ka gane tunanin waɗancan?
Kana ƙoƙari kai to da cewa was a division.
Yes, tunanin waɗancan kila Still, yes, yeah, to ai hikima ce. Tunanin waɗancan kila in an ka samu garabuwat, ka fahimce ni ko?
Su za su shigo.
To su za su shigo su ci. To ba su ci ba. Yanzu kaga dole su yadda ai siyasa, kamar yadda Goodluck ai siyasa yayi ya ci zaɓe, da ci zaɓe siyasa an kai a wanda ita ba addini ba, don inda ai wanda addini bai ci, amma an kai a wanda siyasa sai ya ci. Ka fahimce ni ko? Ko da ka ji malami yana cewa a zaɓi kaza kaza kaza, wannan nashi ɓangare ne yake ba da nashi contribution ga fatin da ya kaso. Gobe in fatin nan da ya kaso ya tsaye da wanda ba musulmi ba, shi kan shirin fatawa ce a dawo ka ji ya ce ai ka yi amana na ko this and that. Yes.
To yanzu Alhaji Sama'ila, Me wani signal wannan dimension ne yake nuna ga zaɓen gwamnoni da attahi?
Na'am. Eh, to kamin can tukuna.
Eh, ka haɗe gaba ɗaya da shirin da aka
Wato shi zaɓen ni gaskiya is not unexpected, ba wai sabon abu ba ne.
Yadda outcome ɗin yanzu.
Illa saɓanin tunani na, duk da yake daidai yake da malam na honorable commissioner. Arewa, abin da ya sa siyasa addini ba ta tasiri ba ga inda musulmai suke da yawa a arewa. In ka tuna baya, kusan mun yi siyasa addini. Amma ɗan takararmu na shugaban ƙasa da aka dunga makunuti, aka dunga salloli, Allah ya kai shi. Allah ya kai shi, he has failed us woefully. Shi yasa malamanmu, in ka lura, unlike wancan zaɓe, malamanmu sun hito suka zama neutral.
Gaskiya. To some extent.
Cewa mu koma ma Allah, mu roƙi Allah shi ba mu wanda ya amfani gare mu. Saboda sun ji ita failure ta wancan ɗan takarar namu da muka yi tsaye ko a mutu ko a rai na ya ci. Kuma
Da masu cewa ko ba alheri ba ne.
Ko ba alheri ba ne ba, Allah ya tabbata ya ba mu shi. Saboda ana tunanin ma mutane na ganin cewa ai zai yi wuya a ce ba alheri ba ne ba. To ya zama ba alherin ba ne. Da he has failed us. To shi yasa kaga malaman sun rabu. Yanzu misali wannan malamin na Jos ya faɗa ma mutanen shi, almajiran shi, shi ko cutar shi za a yi, Muslim Muslim ticket ya yi mashi, amma jama'a shi su zaɓi duk wanda suke so.
Aga ya hita.
Inda I want to believe, inda Allah subhanahu wata'ala ya sa ɗan takarar da muka tsaya a wancan baya, aka dunga kunuti, aka dunga salloli, aka dunga cire wasu limamai a masallatai saboda shi, da Allah ya sa ya ba mara ɗakunya, to da ƙila siyasar ta ci gaba. Na, inda na 100% nake tare da honorable commissioner, wato sometimes yana da kyau ɗan adam ya hito da mai tashi a hili don kowa sai ya gane tsawon shi.
Now, ai in ka lura yanzu, tun kamin aje ko ina da yanayi ya fara canzawa, domin yanzu Kiristocin da wasu daga cikin Inyamuran sun fara kira ga cewa to fa sun yi haukan banza doki. Na ga wani wanda ke faɗin gaskiya, tsohon mai shari'a ma ne, Inyamuri ne, ya nuna masu First Republic, Arewa ta kira Inyamurai, "Ku zo ku mara muna baya mu yi unity government din aka bar Yarbawa in opposition." Suka yadda. Tafawa Balewa ya zama prime minister, Zik yana shugaban kasa. Aka zo Second Republic, aka nemi Inyamurai, still suka yadda, suka goya ma Arewa baya, ta samu shugabanci, da tunanin idan ya ƙara second term ɗin shi za su yi rotation a ba Inyamurai shugabanci. Unfortunately, aka zo aka yi juyin mulki, aka rushe wannan. To Yarbawa sun gano, Inyamuri ne ke faɗa ma 'yan uwan shi, Yarbawa sun gano haukansu na continuing in opposition.
Now they came into
Yarbawa suka zo suka kira Buhari cikin gida, "Zo ka hito mu goya ma baya 100% domin mu ci zaɓen nan." Buhari ya zo, suka goya mai baya, suka ba shi kuɗi, aka haɗa kai tsakanin Yarbawa da Arewa. Buhari ya zo ya ci zaɓe. So yanzu su Kiristocin Arewa, aƙalla shugabanninsu, most of them, not all of them, saboda hauka da baƙin ciki, ai su suka haddasa wannan bala'i na siyasa addini zahiri. Kuma kamar yadda Honorable Commissioner ya ce, mu mun ji daɗi da suka yi ta, domin yanzu sun gane tsawonsu. Mutane, mistake ɗin da suke, Muslim Muslim ticket na Tinubu ba wai na addini ba ne.
Na necessity ne.
Muslim Muslim ticket was a political reality, necessity ne na siyasa wanda ke bayan aka saba yin shi. Abiola ya yi shi.
Da shi da to.
To ba shin kana ce ma wai Abiola, kana ce ma wai Tinubu wai yana neman ya mai da kowa musulmi Najeriya, wanda ya kasa musuluntar da mata tai?
Gaskiya.
Kaga rashin hankali ne, rashin adalcin Kiristocin Arewa shi ya kai ga political necessity din. Dole in dai dan kudu zai zama shugaban kasa, duk wanda ke sha'awar Arewa ta bashi goyon baya, wallahi dole ya Muslim Muslim ticket, domin su sun kwasa fahimta. I'm happy that wannan gane tsawon ya sa wasu su sun fara tunani. Yanzu last time ina dibawa, wani Kirista yana faɗi wannan bala'in na addini a Arewa a Niger ya fara.
Niger State.
Niger State. Despite the fact that tun 1999 to date ba a samu gwamna a Niger ba wanda ya fairly ya adalci irin Kure.
Alaikum.
Amma su Jerry Gana an ba su deputy governor Kirista. Amma lokacin da Kure ya zo yana neman second term, Jerry Gana suka jawo siyasa addini, suka ƙi supporting ɗin shi, wanda ƙarshenta kuma ya ci zaɓen. Kuma ƙarshenta yanzu Niger ta roshe, ta rabu da su, amma manta da siyasar Muslim Christian ticket a Niger saboda wancan shirme da baƙin ciki da su Jerry Gana suka yi. In ka lura fairly, ban ce wai dan adam bai da ajizanci ba. Fairly a Kaduna State, go to civil service na Kaduna State kamin El-Rufai, they dominated the civil service. Nobody seems to be complaining. Amma yet kullum kuka suke. Me ake kiranta, Gombe ana ba su mataimakin gwamna, Adamawa ana ba su mataimakin gwamna, duk da Borno ana ba su mataimakin gwamna, amma Jos an taɓa ba mu mataimakin gwamna? An taɓa ɗauko musulmi a bashi mataimakin gwamna?
Ba a ba su.
A Taraba, duk da yake musulmai ma ne ke da clear majority, amma sai a zo sole administrator, babu sole administrator guda da aka ba musulmai. Rashin adalcinsu su yanzu ka ji wani Kirista Da ya buɗe baki a ƙasar ga ya ce Osun that is over 65% dominated by Muslims, kaji wani Kirista da ya ito da suka yi Christian Christian ticket, gwamnati da mataimakin gwamnati Kirista, in a place that is purely dominated by Musulmai, kaji wani munafikin Allah da ya hito ya ce ba a yi adalci ba? To shi shugabanci gaskiya ake so. Duk wanda ya lahi ya zama ka faɗi. Kiristocin Arewa, wannan ya zama pointer to them, musamman manyan su. Shi yasa ni yanzu abin da ke so ga Tinubu, of course ina son ya yi adalci, wallahi ban son ya biya kamar su, amma zan yi baƙin ciki Tinubu ya ɗauko waɗannan munafikan na Arewa masu ci da addini ya ba su shugabanci, ya ɗauko a neutral Kiristocin Arewa waɗanda suke ready su kalli abu objectively ya ba su shugabanci. Kamar yadda Honorable Commissioner ya ce, dama ita siyasar ba ta da permanent fatawa.
Ƙwarai ko.
Duk wanda ya mata permanent fatawa, to kunya ta za ta kaɗe shi.
Haka.
Yanzu Kiristocin Lagos, ita dimension na Lagos being a commercial hub, kuma Inyamurai 'yan kasuwa ne, tabbas sun cika Lagos. Sannan ga siyasa addini ta yi tasiri, su kuma dama ga kabilanci da addini. Ai yanzu Inyamurai wagga siyasa sun yi exposing ɗin kansu twice. Bayan kabilanci, to wannan insecurity da ke is ashe ƙarya ce.
Da harkar Kidnapping da magana kashe-kashe da aka yi.
Sponsor. Because we assume IPOB ta ce kada a hito zaɓe.
Kuma ya an hito za su kashe.
In an hito za su kashe. Amma gashi over 65% of their total voters sun je sun hito sun yi zaɓe.
Kuma ba a kashe kowa ba.
Kuma ba a kashe kowa ba. To ashe akwai munafinci ciki. Kaga wanga ma wani darasi ne wanda wanga zaɓen ya hito da shi. So waɗannan abubuwa zai sa, kamar yadda Honorable Commissioner ya ce, yanzu mutane sun su wasu daga cikin Kiristocin mabiya sun yi wa'azi, sun nuna wasu cewa tabbas addinin da suka yi believing upon da God ɗin da suka yi believing upon, Obi ya ce a zaɓa. To gaga sun ma wulakanta Allah da suke bauta ba, because idan har Allah nan is powerful, babu dalilin da Allah da ya ce ka zaɓa kuma a ce akwai wani forces da ya fi ƙarfin Allah nan har ya zo ya faɗi.
Gaskiya.
To wannan yanzu da wasu tambayoyi da dama da zaɓen ya bayar da su zai sa gobe, kamar yadda Honorable Commissioner biyu, na tabbatar da duk wani coci mai hankali za ta rage tsauri ga harkar addini.
Da harkar addini. Wajen siyasa.
Don misali, da Obin ma kada ba mu fata, ai da Obin ya ci da sai su yi bakin ciki, because ai kamar yadda mu muka yi trying, muka zaɓi wani muna ganin na ƙwarai ne, musulmi ne, aka dinga hitar da limamai ba a masallaci in ba su bi Buhari ba, ko Buhari ya zo ya bayar da mu. To su ma da haka za a ji.
To yanzu me a tasirin wannan abun ga zaɓen gwamna da muke tunkara? In your own opinion, briefly, sai mu shiga case ɗin Zamfara.
To tasirin shi ai already is changing, kamar yadda Honorable Commissioner ya ce. Kaga yanzu
Da za ta mean the same dynamic za mu gani ga gwamna ko ta
Ba shi ba ne. Domin already yanzu akwai wasu wurare da Labour Party ta ƙi candidate ɗinta, ta fara uniting cewa a jefa ba PDP candidate a waɗannan wurare. Already now, tun just less than 2 weeks da yin zaɓen ta fara ba da ruwa. Shi sun fara cewa a ƙi candidate ɗinsu a zaɓi wannan. Sannan a lot of elders waɗanda suke da hankali sun fara nuna musu cewa to, musamman inda community suke cewa to da Allah ku watsar da wannan magana. Yanzu ai kaga Kaduna, duk da yake is backfiring, Kaduna yanzu takarda ta hito ta agreement ɗin da Kiristocin Kaduna suka yi da candidate ɗin PDP da concessions ɗin da suke son ya basu, kuma ya yarda. To da takardar ta hito hili, wanda yake is backfiring ga shi candidate na PDP, bai kamata a ce ya yi wannan ba. To shi ma ya kira Kiristocin yana faɗa.
Yanzu ƙoƙari suka yi su yi gyara, damage control.
Domin su Hausawan ba za su yarda ba.
Su Hausan ba za su yarda.
Su zaɓi considered government wanda za a
So yanzu already Labour Party, assumingly Labour Party tana neman ta watsar da candidate ɗinta a Kaduna ta mara ma PDP ba. So kaga already, just like the Oron Hassan, wannan siyasar tun ma kayan ta je ko ina ta kowa ya ga tsawon shi kuma ta hwaɗi. Amma ba ni ɗaya ba tsammani wasu wuraren da ita Labour Party take ganin kamar tana da absolute control, still wannan siyasa ta addini za ta ci gaba da playing role a waɗannan wurare. Amma already wasu wurare su Labour Party sun fara watsar da candidate ɗinsu, suna cewa a supporting PDP.
To, Nura, mu je ga case ɗin Zamfara. A kayi tunanin sakamakon yadda zaɓe zo a Zamfara, kamar yanzu irin mazaɓar ta Central, a ce an kasa concluding zaɓen Zamfara Central, irin mazaɓar Gusau da Tsafe, a ce result ɗinta is still inconclusive, a ce irin Zurmi, Shinkafi, inda suke strong base ne na NPP APC, a ce sun haɗa zaɓe na ɗan majalisa Zurmi da Shinkafi. So me assessment ɗinka na dimension ɗin siyasa as it relate to Zamfara based on sakamakon da ya hita?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan uwana al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. A taƙaice zan ɗan koma kan maganar national issue na Najeriya, wanda a nan mun taɓa kiraye-kiraye ga jam'iyyar APC cewa ta tsaye da Muslim Muslim ticket a wannan ɗaki na ga shekara ɗaya ko biyu da ta wuce. So kuma Allah ya anshi addu'a mu, haka ta kasance. Abinda za mu fara gode ma Allah a nan shine mu gode ma gwamnoninmu na Arewa, wanda lokacin sun samu ƙalubale da suka fito suka nuna suna son shugabanci ya koma kudu. Ba su specifying musulmi ba ko Kirista, sun dai ce ya koma kudu. Wanda gwamnan mu na Zamfara da gwamnan Kaduna da gwamnan Kano suna ɗaya daga cikin wa'anda suka yi tasiri wajen nuna cewa ya kamata shugabanci ya koma kudu. Wanda shi ya nuna cewa duka wannan hasashe da wani abu da ake yi ta nuna 'yan manuniya ba mai iya siyasa a Najeriya ba da arewacin Najeriya ba. Whether you are Muslim, whether you are Christian, dole ka nemi haɗin kan arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya mun nuna ma duniya cewa mu waye mutane. Mun nuna ma duniya cewa mu mun san abin da muke. Because mun yadda da namu yayi takwas, kuma mu ɗauko wani ya zo shi ma ya jaraba ya gani, kamar yadda babana ya ce namun ya samu kurakurai da failure. So wannan abu ne wanda ya yi tasiri sosai a siyasar Najeriya, wanda ya sa mu kowa shakku cewa in dai kana son ka samu siyasa ta tsafta mai kyau, to ka zo arewacin Najeriya. Ka rungumi mutanen arewacin Najeriya, da izinin Allah ta'ala nan ne alƙibla za ta nuna. Wannan kenan. Abu na biyu kuma, let's come back to Zamfara State, kamar yadda ka tambaye ni. Ita siyasar jihar Zamfara siyasa ce wadda ta bana ta zo da wasu abubuwa su ma na canje-canje kamar yadda ta zo a Najeriya. Wanda wannan canje-canje ya kawo wasu ƙalubale da wasu darussa a siyasa wanda mu mutane ya kamata mu hankalta, mu gani kuma mu sa ido. A taƙaice, mu especially a nan maganar Central Zone da ka ɗauko, jam'iyyar mu ta APC, akwai wani hira da Jaji ya yi da 'yan jaridu, ya yi quoting cewa ka ɗauko 'yan takarkararmu na jam'iyyar APC ka haɗa su da na jam'iyyar PDP, ka gani wane irin bambanci za ka samu tsakaninsu da su. Yanzu zan baka misali, ka ɗauko a Sanata Kabiru Garba Marafa, ka ɗauko Sanata Ikira Aliyu Bilbis, kai comparing ɗinsu, ka ajiye su as 'yan takarkari, ba za ka haɗa Ikira Aliyu Bilbis da Sanata Kabiru Garba Marafa ba ko kusa. In ka ɗauko in terms of their achievement, in terms of position da suka riƙa, in terms of capacity ne ya kare haƙƙinka a majalisa.
To amma yanzu ai maganar da yake mutane su yi proving the other way of argument ɗinka.
Zan je kan Zan je kan wannan abin da ya sa mutane suka yi proving into other way. Abubuwa ne suka zo na juyin juya hali da wasu abubuwa da suka zo. Na ɗaya, one factor na ɗaya, ni ban ɗauka 'yan takarar PDP ba Sun fi namu quality, shi yasa suka kada su, ko shi yasa aka je inconclusive. What I talk, abin da na ɗauka, akwai ɗan takarar jam'iyyar PDP a Central Zone, kuma nan ne stronghold ɗin shi, nan ne yake da ƙarfi. Ko analysis da muka sha yi a nan ɗakin, mun sha analysis cewa nan ne jam'iyyar PDP take da ƙarfi a Central Zone. So mutane da yawa da suka fito suka yi zaɓe, to me, ra'ayina, ba su je sun zaɓi Kabiru Mai Palace ba in the sense of wai ya fi Sanusi Garba Rikiji cancanta. A'a, sun yi zaɓe ne based on suna kallon cewa ɗan jam'iyyar PDP ya fito daga wa'annan ƙananan hukumomi na Central Zone. Sun zaɓi wannan jam'iyyar ne saboda suna kallon ɗan takararta ya fito daga wannan wurin.
Eh to, amma tsaya Nura, mu abin da muke
Haka bane nan wurin, tunda ɗan Central Zone.
Eh, abin da muke so kai hitting ga wanga point din direct. Kun taɓa tunanin sakamakon ya zo muku a haka? One kenan. And number two, mi wannan ke nunawa? Because Central day before now strong base ce ta APC, ANPP kamin APC. Kuma ba muna magana da rashin cancanta, because Rikiji dai yana da profile, haka Kabiru Mai Palace yana da nashi profile gwargwado, a Marafa yana da nashi profile, Ikira yana da. Amma abin da muke magana, siyasar bana, kun taɓa tunani da ta zo muku haka a ce a kasa kai ta conclusive, ko dai Ikiran ko Marafan, a kasa kai ta conclusive, ko dai Rikijin ko kuma shi Mai Palace? Abin da ma ba mamaki, kamar the same scenario yadda Rikiji ya taɓa cin zaɓe in absentia, shi wa Kabiru Mai Palace ya yi yunƙuri kamin sakamakon da ya zo ya so. So in muna so ka ba mu clarification, what is your understanding of wanga dynamics ɗin?
That is what I'm trying to explain. I'm trying to say abubuwan da suka faru a Central Zone abubuwa ne wanda mun daɗe muna hasashen su.
Shin mutanen ba su APC ne ko 'yan takarar ne suke da issue da su?
Ba 'yan takara ba ne suke da issue da su.
To ba su APC ne?
To me.
'Yan Central?
Ai Central Zone ɗin na gaya maka, saboda ɗan takarar jam'iyyar PDP ya fito daga Gusau Local Government.
Na gwamna.
Ya fito na gwamna, ya fito daga Central Zone. Shi yasa ka ga mun samu wa'annan challenges ɗin da muka samu. Ni, to me, to my own ra'ayi.
Eh to, amma in ka kawo wannan opinion, ko guna Central ya hoto 2019 kuma APC ta ci Central, ita ta ci Gusau Tsafe, ita ta ci Gusau, misali nake baka.
PDP lokacin a ina yake?
Dan takarar PDP.
Gwamnan da ke ci ne yanzu a Maradun. So no matter how, su Central suna da wannan kaikan na suna son su yi gwamna a Central Zone.
Eh, amma me connection ɗin shi da takarar 'yan majalisu? Because za mu zo ga maganar gwamna. Amma yanzu muna kallon sakamako yadda wanga zaɓen yanzu.
Sakamakon wanga zaɓen yadda ya zo, na ce maka tasirin shi, in ka ɗauko 'yan takarkarin ka haɗa, ba su haɗuwa da wa'annan. Amma su mutanenmu, they fail to su yi dividing cewa a'a, wannan Kabiru Mai Palace ne, wannan Rikiji ne, ko wannan Marafa ne, wannan Ikira ne. Zan gaya maka by experience. Ni na yi zaɓe a Tsafe, kuma na tsaya a rumfata har aka gama zaɓe. Bayan an gama, na zo collation center ta mazaɓa, na je INEC ta local government, na zo nan ta Gusau, mu muka kawo results. So na ga abubuwan da suka faru wajen zaɓe. Masu son jam'iyyar PDP in sun zo, ba wai jam'iyyar Ikira suke cewa a nuna musu ba, ko kuma su ba ma su da zaɓen wani wai Ikira ko Mai Palace kowa. Kawai su sun zo, tun da Dauda na ɗan Central Zone, su za su zaɓi Central Zone kawai. Da kuma wasu matsaloli da suka biyo baya here and there na cikin gida, wa'annan matsaloli muna kallon su a abubuwa ne wanda suka zo is normal a siyasa. Wanda
To yanzu ɗauki kujerar ga ta Shinkahi Zurmi. A zamanin ita, ka taɓa tunanin a ce APC ba ta iya kawo ɗan majalisar Shinkafi Zurmi?
Ai yanzu siyasa ta canza. Wallahi siyasa, mutane sun fara wayewa, sun fara hankalta ga siyasa. Duka analysis ɗinmu, Central Zone mun san za mu samu tarnaƙi. Duk wanda zai maka analysis in yana APC zai faɗa maka gaskiya. Zurmi Shinkafi tana ɗaya daga cikin kujerar da APC take kallon za ta samu tarnaƙi. Gumi Bukkuyum tana ɗaya daga cikin wa'annan kujeru da wa'annan na Central Zone. Mu jam'iyyar mu ta APC, duk wanda ya rufe ɗaki ya yi analysis zai gaya maka akwai matsalolin da suke iya zuwa su haifar. Sannan akwai abubuwan da suka faru na cikin gida a mu jam'iyyar mu ta APC wanda aka dinga samun farraƙa, aka dinga samun here and there.
To yanzu ina za ka sa wannan ra'ayin da aka ce Matsalar wadda APC ta samu a Central, APC wani haihuwa ta.
That is abin da nake son in gaya maka.
Eh, To ai shine, because tambayar da ka ba da cewa mutane PDP suka yi saboda Dauda, amma akwai masu ra'ayin cewa 'yan APC sun ka ƙi zaɓen 'yan takarar APC.
Akwai wannan point din.
Akwai
Ai shi ne nake faɗa maka cewa an samu matsaloli a Central Zone a jam'iyyar mu ta APC.
To fine.
Eh, na ce ya daga ban saboda
Ba shi ya magana.
To bismillah, to go ahead.
Ah, Duk da Nura bai hito hili ba, ya so ya dan ɓoye abun saboda matsala cikin gida.
Na ko opinion.
Of course, a siyasance ba kowace matsala kake iya hitowa hili ka faɗi ba. Amma ita wannan ita wagga siyasar wadda ta shahe ni na cikin zuciyata, kuma ina neman in zama bagare zahiri in hito in ɓaro ta. APC ta je zaɓe da matsaloli wanda ita ta haifar makanta da wagga matsala da ke ciki. Abin da yasa nace APC ta haifar makanta da matsala, shi ita rayuwar a duniya dole ka faɗa ma kanka gaskiya. Kullum idan na ɗauki cewa ni wankakke ne, to ina da matsala. Dole rayuwa ka sauko in ga ya Anas ke kallo na, ya kwamishina ke kallo na, ya Nura ke kallo na, ko da da gaske ne ko ba da gaske ba ne ba. In ba Anas, in ba Nura haƙuri domin a wuce wurin. Wannan ita ta haifar da anti-party a cikin APC. Sannan two, na yadda da maganar Nura. Wasu party suka zaɓa ba ɗan takara ba. Mu Tsafe mu muka san wa a Ikira. Ko ni Sama'ila Mudi na san wa a Ikira. Mun yi siyasa uku ya ci amana ta. Da ba dan ban ƙaunar ya ci zaɓen ba, da wallahi zan yi sha'awa ya ci zaɓen, domin sai 'yan Central Zone sun yi kuka da hawayensu irin yadda aka zaɓi Buhari. Dan na faɗa mu jama'a, billahi lazi la ilaha illa huwa, whatever the problems na Marafa, irin yadda na san who is Ikira, gara in zaɓi gawar Kabiru Marafa da in zaɓi rayuwar Ikira, dan na san macuci ne, mayaudari ne. Illa mutu ba da shi aka ci amanar Mamuda ba. Wai har rashin kunya zo FM ya ce wani harkar yaudara ba ya cikinta. Wanda ya tashi ya girma cikin harkar yaudara. Ina kantoma a under gwamnatin APC har ce ma ake dan PDP. Domin mi? Domin talakawan da ya ba kwangila ya koma a ƙarshe kan shi kawai yake yi ma kwangila, kamfunan shi kawai ya biya. Ya yi amfani da manajan banki suka biya kamfunan su kawai. Ai daga ƙarshe talakawan nan da ya ba kwangiloli ya kashe su ya kasa biyan su, wallahi ina kantoma majority ɗinsu ni na biya su kwangila, na dunga rage basosan su.
Wasu ma sun mutu.
Marafa, whatever is his weakness, yau misali ka je Tsafe, garin Tsafe, Marafa na iya kawo yaran da ya ɗauka aiki fiye da guda 20. Ikira ya samu opportunity ɗin da ya yi ƙarhin na Marafa, wallahi ya yi minista.
Har sau biyu ma.
Yan PDP na cikin bala'i lokacin ina cikinsu. Yan PDP na cikin bala'i, Yarima na hasa musu wuta. Amma bawan Allah nan yana minista, ga asibiti nan Magazu da ya samo kwangilar kan shi ya ba kamfanin shi. Duk yaran shi ya rasa waɗanda zai taimaka mawa ya ba su, ya ce su je su yi su samu sauƙi. Yau Marafa a Tsafe yana da wanda ko yana da wasu waɗanda laluran Marafa za ta tashi ta naira 100,000 su yi mashi ita ko ma miliyan 1. Amma ka cire siyasa, billahi lazi la ilaha illa huwa, Ikira bai da mutum guda wanda zai iya kashe mai 20,000 dan bai da su, dan bai kawo shi ba. So sometimes protest votes na mutane sai ya rihe masu ido, kila su kai kansu cikin bala'i ma wanda ya yi wancan. Zo ba kamar yadda na ce maka ɗazu. Protest vote muka yi a arewa ga baki ɗaya, ba mu taɓa maholkin tunanin cewa za mu samu worse than Jonathan ba. Lokacin Boko Haram ɗaita.
Yanzu kam.
Elo, ni na san makwabci na wanda ya ce man, "Kai Sama'ila, ka yi haƙuri." Da lokacin muna PDP. Ya ce, "Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wani Boko Haram illa Jonathan. Su ke son kashe arewa."
It was purely a protest vote. Aka yi ta neman canji ko ta yaya. Sai gashi mun shiga cikin war situation. So Central Zone ta zo da wasu protest vote. I'm happy that it has happened because wasu daga ciki ya ba APC dama ta yi gyara na cikin gida, gyararrakin wasu daga cikin gyararrakin da suke iya yi. Shi ya kawo stakeholders meeting at able fora, suka je suka zauna suka yi. Ita kanta PDP ma has given them a lesson, the whole of zaɓen.
Haka.
Because just like kamar yadda Nura ya ce, ai lokacin da muna cikin zauren nan muka yi objective analysis na strength ɗin PDP da APC. Yan PDP wasu waɗanda suka gaji siyasa ba 'yan siyasa ba ne professional. Illa da because uwayensu 'yan siyasa ne, they find themselves a siyasa. Cewa suka yi ƙarya muke yi. But aƙalla zaɓen ya wanke ya wanke mu cewa abubuwan da mun faɗa musu haka take, kuma ta hito hili haka take.
comment ɗin da kuka ba. Ƙwarai ku.
So maybe wasu comments we reserve them until after election. Kila sai mu zama more blunt, mu hito hili mu faɗa ma kowa gaskiya, da wanda ya ci da wanda ya faɗi, domin for next time ya gyara.
To, ranka
Akwai abin da za ka ƙara game da A'a, ba magana haka. Ai kashin fara
Concurring za ka yi ko object?
A'a, ba kai ai bai yiwuwa. Kashin fara akwai wasu maganganu da nake so in clarify.
Waye su?
Dukkan su sun yi, amma dai mostly ta yi ƙarfi wajen shi Nura.
To.
Wato siyasa ta not kai da political science.
To.
Abu huɗu ne nasarar siyasa su dogara su a variables guda huɗu, wanda ban ce babu other variables ba, amma waɗannan variables din su ne manya-manya waɗanda nasarar siyasa ta dogara gare su. A gani? Siyasa is all about structures and linkages. Ka gani? Interest and sentiment. Wanga abubuwa guda huɗu a iya fahimta ta ga experience ina ga harkar siyasa, to su ne suke taka rawa wajen determining nasara ko rashin nasara.
Now.
Structures and linkages, interest and sentiments.
Yes.
Duk wani wanda zai jefa ma ƙuri'a, to waɗannan abubuwan su ne za su jawo ya jefa ma ko ya ƙi jefa ma. Na kawo, na san kuma daga wajen turanci za su, amma suna gane.
Yanzu ɗaukar Me ya tasirin Structure?
Wasu ba su da daɗi. ba su da daɗi. Yawwa, abinda a tasirin structure, ita tana preserving history na political inclination na mutane, kuma tana coordinating na victory. Don yanzu ko kana so wani ya zaɓi ɗan takararka, idan bai da wanda zai tafiya ya faɗa mai ma kayi existing, sai a zaɓi har a gama wata ruwa ba ko sauran ɗan takara ya existing ba, saboda ba structure da za ta faɗa mai akwai shi ba. Kaga ashe tana da muhimmanci. Ko a'a, ya ji labarin ɗan takarawa ne kwamar ne wayi wayi wayi, amma wanda ma in yayi, tunda ita siyasa ka san ba kamar aikin lahira ba ne, wanda inda kai shi daga karuwa ɗaki daga kai sai Allah kai shi, ka yi imani akwai mala'ika mai rubuta ya faɗa ya aji, kuma Allah na ganin ka. Ita ko siyasa in kai yi ta, to kana da ɗan mala'ikan ɗan adam, ka gane, wanda zai sanin kayi, ko dai ya kai ka ya yi linkin naka, shine linkages, ya yi linkin naka da masu ita, don in an ka tashi ba da ladar siyasa ta kawo gare ka.
Ko kuma an tashi neman masu yi, kana da link a ce a biɗowa ne.
To wanda bai da structure, linkage na mai wuya. Ko ana son a yi shi can inda aka son a yi shi, baka san danwa za ka yi ba. Wanda kalmar ta ban san danwa zan yi ba, har ƴan uwanka wani bi suna son su bata ma rai, a gwada ma baka isa ba ga siyasa, sai a ce to ni to danwa zan yi, wai da kai ake ma
In ka ce don ka za a yi, to ka
Linkage, to mi kai muna? To wannan linkage din wani bi missing link ake samu. Shi yasa akwai yadda muka da kai ko jiya ko menene ake magana, wasu ana ganin mutane sun yi ƙoƙari, amma ƙoƙarin nasu ya ki gwadi ga wasu because they didn't link with the structure.
Ka ce window da
Yes, they didn't, a ne mutum dai, they didn't link up with the structure a wurin. Kowane irin community na voters, ka gane, yana da opinion makers, da opinion leaders, da opinion mongers, wanda dole sai ka yi amfani da su don abin da kaka so ya kai ga kwakwalen mutane su zaɓi ka, su zaɓi abin da ka so a zaɓa. Ka gane? Sentiment kuma za ka ga kowa yana da dalilin da yasa ya ka zaɓi. Wani zaɓe zai don ƙabilanci, wani zai zaɓi ƙila don bambanci addini, Wani zai zaɓi don kaza, don kaza, don To wannan sentiment kenan.
wani don ɗaya ka da wani.
To akwai inda sentiment bai aiki, inda ba a samu bambanci ba. Misali, in ka zo nan Zamfara, yan takarar mu dukan su musulmi ne, baka cewa ka zaɓi wannan yana musulmi, wani ba musulmi ba ne. Ka gane? Yan takarar mu duk kabilar su guda, daga Bahaushe sai Bahillace, ko dukkan su Hausa Fulani ne. Duk abin da zaka cewa wane na da shi, za ka ga wani bai wane shi ba. Ka gane? Kuma mu Zamfara ba mu da tarihi, kuma ba mu buƙata a yi tarihi na siyasa ɓangaranci na cewa wai wanga Central yake, wanga North yake, wanga South yake. Gaskiya babu ta. Imagination ne kawai na wani. Nan na ci gyaran Nura. Tunanin wai dan Dauda yana Gusau shi yasa an ka samu matsalar da an ka samu, ba haka ba ne. Ka san abin da yasa? Ai Dauda yana dan Gusau, amma shi ya finance an ka roshe zaɓen da dan Gusau ya ci an ka ba Matawalle. Kuma yan Gusau sun sani, kuma yan Gusau ba ƙauyawa ba na, ba jahilai ba. Baka in ka kawo nan bai tasiri. Karance ni?
Ƙwarai.
Kan nan secondly, to ko tun daga 99, 1999, lokacin da Yarima ya takara da babanmu MZ.
MZ Anka.
Ai mataimakin MZ cikin gargajiya ko Yarima ya ƙetara can Shinkafi ya ɗauko ɗan takarar mataimaki kuma ya ci Gusau. Duk ci Central ba. Fiye da yadda ya ci Anka ma ina ka haihuwa ta.
Ƙwarai ko.
Yadda ya ci Bakura. Ka gane? Mun ka taho 2003. Yarima ya maintain mataimaki dai Mahmudu Ali Shinkafi. Lokaci ya takara da wa? Ba da hayani ko? Ko Bala Mande?
Bala, Kanar Bala Mande.
Waye mataimakin Bala Mande?
Ha, to ni na ma iya tuna shi.
Ko ma waye, dole ko dai daga Central yake ko daga zone ɗinmu.
Ƙwarai.
Ba wanda ya ci cikin wa'anga zone ɗin. Har zone ɗin ne ma bai ci ba.
Ƙwarai.
Kaga da sentiment ka an irin wannan na ɗan zone ɗin muka yi.
Da ko ne
da ya kamata ya ci zone ɗin ne misali. Haka ta tahiya har aka kawo ga Abdulaziz. Har aka kawo ga kuwa ga har Matawalle ma. Lokacin da Matawalle ya takara tare da shi koguna. Da sentiment na zama ɗan wuri na yi, da kamata ya a ce Matawalle ya cire Maradun, ya cire Mafara, ya cire Bakura, ya cire Anka, tun da can zone ɗin yake.
Senatorial zone ɗin ne.
To don haka ku aje wannan, ba shi ba ne.
To
amma maganar da director ya faɗi ita gaskiya, wannan garancin da yake yayi na cewa muna da internal squabbles tsakaninmu na tsakanin da Allah. Mutane sun yi wannan ne don su sending wani message. Kuma an yi su waɗanda ya kamata su yi receiving message ɗin Sun yi.
sun yi.
Kuma za ka ga yadda za a yi ma system ɗin sai ta hamma da gyaran kaburita.
A zaɓen gwamna.
Ƙwarai ku. Ƙwarai. Ga zaɓen gwamna za ka ga bambanci da ikon Allah. Kawai ce ko? Duk waɗannan abubuwa ba su ba ne. Ga zaɓen gwamna za ka ga lebur. Kuma ai ko inda ake cewa an yi inconclusive waye waye. Look, ko ni za ka yi statistics yana da amfani. Ka ɗauki ka dibe da trend na abubuwa ka zuwa. Usually dynamic system, yadda tsarin zaɓe ke tafiya a Zamfara, ana samun bambanci tun sadda an ka samu wata gaba inda transition ya yi tsauri. A wannan transition ne.
Da re-election ne.
Yes. Duk da re-election ne na Matawalle, amma it's more of transition than re-election because ya baro party ne ya dawo sabon party. Kaga ya dawo wani sabon dambe ne an ka azawa. Kamar a ce ya yi second tenure zai tafiya, to za ka ga kowa ya ware. Wannan baro PDP da ya dawo APC shi ya ba da wannan opportunity haka ga abin ya ɗan yi Tasiri.
tasiri.
Because already can PDP ta da wanda suke da gwamna ya yi raising profile ɗinta ai kafin ya baro ta.
Ƙwarai.
Ya dawo kuma nan ne iske akwai profile. So naturally dole a samu wannan zazzogar. Kuma idan ka dibi wuraren da abu ya faru, kowane na da dynamics ne daban. Shinkafi, Zurmi, in ka lura tun 99 har zuwa yau suna da tarihi na akwai shakakka PDP a wurin.
Ƙwarai ku.
Illa abubuwan da suka biyo baya na ayyukan alheri da kuma siyasa mu'amala mai kyau ta sa a hankali a hankali an ka yi assimilate nasu, an ka haɗe su. Abdulaziz ya kwashe bahiyarsu. Matawalle da ya zo ya dawo APC kuma ya bike sauran. Ka fahimce ni ko? Amma ka sani ɗan adam gidan da ya saba bai da wuya leƙa shi in tashi.
Ƙwarai ku.
Shi yasa ƴan takararsu ba za su ji wuyan samun magoya baya a irin wannan wurare ba. Ka fahimce ni ai ko?
Ƙwarai ku, very clear.
Ita kuma nan Gusau Central ma generally Gusau da Tsafe, idan ana magana wayewa da kuma sanin kai da kuma gwada ka isa kai kawa kai ba wanda isa sa ko ya hana ka, ai this is the center of it. So kamar yadda nace in suna da wani abu da suke son su gwadi na interest nasu ko wani damuwa da an kai masu, su sun san yadda za su yi protesting. Kuma mutanen Gusau da Tsafe tun lokacin Sardauna suka iya protest na siyasa, ka gani? Don kaga sun yi protest ga wanga zaɓe.
Ba wani
To ba shi an nufin wai next zaɓe sai ma kai tunanin ka sha banza gare su ba, haka da suke ba. So they know what they are doing, they know why they did it. Kuma shugabanni sun gano, kuma an san matakin da ya kamata a ɗauka. Waccan da gaya ma can za a koma ma magana structure da linkage ce za a gyara. Kamar mashin ɗinka ne ya tsaya, farkon abin da makaniki zai shi ya kwanci carburetor, ya ɗarwaye inda ya blocking, a cire wurin, a tashi a wuce wuri.
Yes, correct.
Ka fahimce ni ko? In kuma ka koma can inda an ka samu dan aka si kila inda adda bambancin tunani shine Gumi Bukkuyum.
Gumi da
Gumi Bukkuyum abu biyu ne ya tasiri, whether we like it or not, kuma namu ne still, mutanen mu ne. Tun yanzu misali mai buɗe ko ba PDP aka ga namu ne.
Ƙwarai ku.
Shi yasa za ka ga ai ƙuri'un Abdulaziz a can they are very high. Kan nan shi wannan da aka yi kuma na ɗan majalisar jiha da tarayya da ake jaya kai, asali ne ba ɗan majalisar mutum da ba ne.
Ƙwarai.
Eh? Ya dawo inda ga sadda mutum ya dawo APC, ai shi ma ya dawo.
Ya dawo.
Ko ba haka ba ne? Ya dawo.
Matsala samu ya koma.
Da ba a tsaye sai takara misali, ai bai koma.
Correct.
Kan nan su ma PDP da ba shi suka tsaye takara ba, wani suka tsaye takara da bai koma kuma. Lokacin mutane har yanzu abin da suka dibi in sun ka zaɓi ɗan gidan wannan Something Gumi ko eh suka zaɓe shi, kamar har yanzu wasu filin suka gaba sun zaɓi mutane tunda ai ta su guda.
Gumi.
Correct.
Kayan ce to wannan divisive tendency da kuma internal matsalar da ko ina akwai ta.
Musamman ta ɗan takara naku.
Musamman anan. Yes, ka gane, sai ta yi tasiri, sai zaɓen ya zama steep. Ai in ka lura ko yin jaye za a yi, ba wani jaye wani da ba wani da wani gurugu.
No.
Kowa cikin su ya kusan ya ci zaɓe, za ka iya ci ya ci zaɓe. Ai yanzu in ka lura gosu Maradun, Maradun Bakura Maradun, matsalar da aka duk wani ɗan takara na rep bai kai matsalar da mutanen Bakura Maradun suke ba da ita ba, saboda yaro ne an ka ɗauko da bai taɓa wani aiki wanda za ka yi amfani da shi ka ce a zaɓe. Ɗan ɗan yarima ne, kuma kowa sai irin yadda mu 'yan siyasa kowane ɓangare ka kuka da yarima. Amma duk da haka nan mun ka aje wannan sai don mi? Saboda mu ko mu a center of gravity.
Gaskiya.
Da kasan nan suka kaba da wayewar siyasa, mu ma muna da tamu wayewa ta siyasa. Ko full the fact that kila dan takarar da PDP take da shi ko can, ka gane, ko can dai ga wani abin yake. So sai mun ka ce kada wurin gyaran doro mu kalle waya. Yaron ga dai as a small boy is an innocent person gare mu, mu ne mun laifin goyi ba, uba ne ya mun laifi, ko muna da hanyoyin da yara muka iya punishing na shi. Shi a tabbatun uba ne.
Shi a irin shi.
Ba ma rashin shi ma mu zaɓe ai campaign ɗin mu shi ne ba yaro za mu zaɓe ba ko mun zaɓe ba don uba ne ba.
A to don wa?
Za mu zaɓe don Abdul Aziz da Mutawalli, kuma akan wannan ne ya ci zaɓen. Ka wance ni?
Na gane.
Akan haka nan yaron ne ya ci zaɓe. So ba ko ina su shugabannin na siyasa sun kai ƙoƙarin kawo wannan wayarwa ba, shine nan ne missing link tsakani da
Tsakanin jam'iyya da ɗan takara.
structure. Tsakanin ɗan takara da structure.
Yes.
To ko yanzu wannan missing link ɗin za a zo a gyara shi tsakanin ɗan da structure da ɗan takara don a yi eliminating ba da sentiment, kuma a yi appeasing na interest ɗin mutane. This is where they are linked, the variables are.
To Nura, bari in koma gare ka. A me kake expecting ga zaɓen, don muna round na ƙarshe? Me kake expecting yanzu ga zaɓe na gaba? La'akari da wanga dogon sharhi da an ka yi da kuma darussan da aka koya.
Na yanzu based on darussan da suka faru, daga ranar da aka announcing inconclusive, kusan kowa ya shiga taitayin shi a jam'iyyar mu ta APC. Duk inda ake tunanin akwai wani matsaloli here and there, kowa an ta faɗa mai kamin zaɓe bai ji ba. Amma bayan an yi zaɓe, abubuwa sun bayyana wanda abubuwa aka dinga kiran tarurruka na ko'ina. Sannan su 'ya'yan jam'iyyar PDP su sani ba zaɓen sanata ba ne ko House of Reps ko wani abu na mutane bakwai da kuma sanatoci guda uku, mutum 10. Wannan kusan zaɓe ne na mutum guda da mutum guda. So ina son mutanen jihar Zamfara su tsaya su kalla da idon rahama, mu especially mu Central Zone, Gusau da Tsafe, inda aka samu matsalar inconclusive. Ni ina ga ba a taɓa samun ɗa Wanda ya mutunta Gusau, ya girmama Gusau ba irin Dr. Bello Matawalle Maradun. Ina da yaƙini.
Ai ko kuma ya mutunta ku.
Ai zan je Tsafe ai.
Kwamishina huɗu gare ku.
Ya ai na gama da Gusau.
Suna da bakwai.
So
Kuma ku kuka ba da matsala.
Magana da ai zai canza.
A ai da Tsafe ranka yaɗe. To mu je.
Despite matsalolin da aka samu, ai takara ce ta mutum 10. Su ma can ta mutum 10. Yanzu takara ce ta kusan mutum guda da mutum guda. Gwamna da ɗan takararsu na gwamna. So ina son in nuna quality shi Dr. Bello Matawallen Maradun wanda muke hasashe, muke sa ran ya fi na Dr. Dauda Lawal Dare. Ko a mulki ko a mu'amala, yadda za ka yi mu'amala da mai girma gwamna ta sha bamban da yadda za ka yi mu'amala da shi Dr. Dauda Lawal Dare. Sannan duk wannan matsalolin da na lissafa maka, ni on my own opinion na Central Zone da nake kallo, wannan wasu abubuwa ne kamar yadda aka halkantar da ni cewa akwai wasu abubuwa na cikin gida waɗanda suka faru. Yanzu kuma wannan abu ne wanda nake son in nuna maka yadda gwamna ya mutunta karamar hukumar mulki ta Gusau, matsayin ta state capital, sannan ya mutunta ita karamar hukuma ta da na hito ta Tsafe. Based on irin abubuwa da ya zo na ci gaba na al'umma da ya kawo, wanda muke sa ran za a kalli wannan a zaɓi mai girma gwamna domin ya koma karo da biyu. Dalili na kuwa, idan ka tsaya ka kalli gwamna Nasiru El Rufai lokacin da ya yi gwamnan shi a first tenure, ya samu irin waɗannan matsaloli da mai girma gwamna ya samu na shari'u, na rashin zaman lafiya, nawa nawa da muke Da kuma matsaloli cikin gida da suka yi ta faruwa.
Kuma da 'yan cikin gida su ma.
So yanzu kuma muna hasashe da izinin Allah da ikon Allah, wannan haɗuwa da wa'annan mutane suka yi wuri guda, yana da wahala su haɗu wuri guda kai tunanin wai za a ci amana talakan jihar Zamfara. Za a zo da abubuwa na ci gaba wa'anda da izinin Allah ta'ala wannan shekara 4 da mai girma gwamna zai yi, sai mu mutane mun ci san barka da mu zaɓi wanda bai ma san inda Zamfara ta nufa ba, bai ma san inda zai kama ba. So in muke wannan kuskure ya zo sosai, shi ma ya ƙara zaunawa, ya zauna ya karanci ina Zamfara take.
Wato dai kai kana da ra'ayi da gina sabuwar rijiya ƙara ya so.
Ne matsalar. A wallahi ƙara ya so, saboda dalili na ke dokta, yanzu ai mai girma gwamna sanda yana takara, akwai write up ɗin shi da yawa a Twitter, a Facebook, wanda ya ta yi kan matsaloli na insecurity lokacin Abdulaziz na gwamna. Bai kalli abun haka nan ba, amma da ya zo Allah ya ba shi shugabanci, ya aka yi? In ya kulla can, can ya kwanci, in ya kulla can, can ya kwanci. So da mu zo mu yi wannan, kuma mu zaɓi mutanen nan da suka san cewa sun san can, sun san can, sun san can, sun san can, da izinin Allah ta'ala gyaran nan zai zo musu da sauƙi.
To.
Mu ɗauki samu.
Ranka ɗe, me za ka ce sharhinka na ƙarshe? Ga mu za mu zaɓen gwamna, ga wanga experience da muka yi sharhi tun daga national down to state, me kaka expecting ko ya kamata a ce su state? Kana magana, muna magana abin da kake expecting yanzu now that we are heading toward governorship election.
To, kamar bayanin da
Based on kurakuran nan da muka gani.
Ni na ɗauki zaɓen ma ai an ƙare shi.
Eh, to amma dai
Domin abin da yasa an ɗauki zaɓe an ƙare shi, kamar yadda muka yi bayani, kurakurai na cikin gida da na waje, in ka dibi APC ta yi gyara. Sannan ina son mu faɗa ma juna gaskiya, da aka ƙara zaɓe, inda za a gane jama'a sun gane inda illa take. Tsakanin APC da PDP, wannan party ya yi samun 'yan wanka suka dawo ciki ne?
APC.
To kaga jama'ar Zamfara sun karya, sun kai ƙarshe ga an ma ƙara zaɓen gwamna. APC in Allah ya yarda jira take a rantsar da gwamnati ta ƙara zaɓe. Duk wanda ya faɗi aka san haka, duk da yake shi al'amari gaibu ne, amma a zahirin
Zahirin abin da ya bayyana.
Juma'a mai kyau daga Alhamis ake ganin ta. To it's like ita APC ta fara ganin Asabar ɗinta mai kyau tun yau Laraba.
Don yanzu haka mun ji an ce ana negotiation da 'yan takarar majalisar jiha guda 10 na PDP, kuma za su aji takarar saboda sun nemi a ba su abin da za su je su ci zaɓe, an ce babu. To, ranka ɗe, we are heading toward election. Ga abubuwa sharhi kun yi, kuma ga expectation gaba. What is your take?
Ah, ai kamar yadda darakta ya faɗi ne, ai wannan election na da aka yi kawai sai wako ba ya riga an gama shi. Dama na sha faɗa maka nan wurin cewa Zamfara APC suka yi.
Ya ka faɗi.
Kuma shi ma party da kaka gani ne nan, Kamar ruwa na inda duk an kai ruwa, duk inda gurbin ne yake sai sun kai. Ka gane? Da an yi ruwa, inda ruwan nan sun isa su gudana, to abun da suka tasan ma tsohon gurbin su na bara. Daga nan in ya cika a kandama a yi gebe, daga nan a yi gulbi, daga nan a ƙari maliya. Ka ji da ko? Kuma trend na siyasa Zamfara ya gwada haka nan. Ya gwada cewa ko APC an ka zaɓe ka, don APC ita ce AAPP da ANPP. Ka gane? Ko cikinta an ka zaɓe ka, kai kuskuren barinta ka koma PDP in particular, to sun Zamfara sun da kai. Kuma ya ɗauko trend ya gwada cewa duk da kake da kwarjini, duk son da aka yi ba, in ka kuskura kai zaɓe, kai takara ƙarƙashin PDP, ka gane, to kana shan kasa.
Ranka ɗaya, to wanga ma abu ya ja mai hankali. Shi yanzu with sakamakon zaɓen nan na PDP a 2023, wai do you see any prospect for PDP in 2027? Well, now with the emerging trend irin su Labour Party now, anya kana ganin PDP za ta zama After 2023?
Ba za su yi surviving ba. Ba za su yi survive ba. Ka sa min da yasa? Ai ko APC kiyamar lalle ta kanta. Lokacin da an ka faru APP mun ka faru ta, ta zo ta zama ANPP. To sai in kan lura statistic ɗin yana yin baya baya.
Gaskiya.
Aka samu splinter, CPC ta tsere nan, ACN ta tsere can. To daga baya sai suka zo suka haɗa kansu, suka ata ACN ta yi, sai suka dawo da APC, sorry, da ACN da CPC
da ANPP da wani faction na
suka da wasu na APGA, sai suka haɗe suka zama APC. Shi yasa take da wuyar karewa.
Da ba a yi majar ba.
Da wani ɓangare mai nauyi na PDP kuma.
Su Bukola lokaci.
Kan nan Allah ya taimake mu yanzu ɗan takarar da an ka tsaye ba ɗan tashi karama na ba. Kowa ya san cewa Asiwaju ba ɗan tashi karama ba a siyasa. Muna kyautata zaton zai yi ayyuka na alheri irin wanda ya saba ya yi su a Lagos da tarihi ne dai na siyasa. To in yayi irin waɗannan abubuwa kuma an ka samu sa'ida Najeriya, an ka samu, to ba ka kowa wai PDP kuma.
Gaskiya.
Duk da matsalolin da aka gani ga Buhari, kuma ni ina cikin masu ganin lahin Buhari misali na tsanani, amma magana ta gaskiya ta tsakani da Allah, idan an ka bashi overall assessment, to mutumin nan fa ya yi performing, amma abin da Buhari ya rasa shine, ka gane, ka ta yi ka cika cikin ka amma ka shaƙe makoshi, to wa zai faɗin ka ƙoshi? Shi babban matsalar Buhari shine duk wanda ya riƙa mai, wanda duk ya kowa taimako ne ya kai ga mulkin, to sai da ya dawo kusan yana ƙoƙari ya gaba gare. To shi yasa duk alherin da ya babu ma mai faɗi.
Complain da ake akan
Complain ɗaya aka yi in ka te kashi yanzu ba ganin zanne na ba. Ai mu ne Buhari tun tadda ya fara takara, tun ina karantawa a poly, ba ma dawo COE ba. To sannan tun akwai ya sunan Bank of the North kuwa yi, tun wani lokacin muka rubuta check muka bar wura muna kai ana aika mai kuɗi, amma da ƙarshe i don saboda ya takara ce ba. Kan nan ko da ya CPC lokacin mu muna ANPP, ya takara CPC ba da shi ne ba ban ruwa ne, bai san ma wanda an kai ba. Har ɗan takara muna da na rep a Maradun, amma wallahi ko wurin an su zaɓe bai zo ba, ruwa ne ma da abin da aka yi. Mu ƴan ANPP mu ne agent na ANPP, mu ne agent na Buhari, kuma ya ci zaɓe a jihar ga. Ka gane, ka san ko duk iyaka gatanci da ai mai ko har mun ka zo muka haɗe a APC, amma da Buhari ya dama gumbar bakin ciki ya fara ba. Ya fara ba mun To shin wanda ya dama gumbar bakin ciki ya baka ka cika cikin ka, kai kana da bakin da zaka kowa da wani ya ɓate karama?
Ya fara ba. Babu.
Mu ina ruwan mu? Shi yasa ai da an muka ga zai bata mu a soji suna muka dora cewa ba aƙida ba guda bace, don Allah ya hattara. To kuma sai Allah ya sa 'yan Najeriya suka gano cewa APC as a party is formidable, tunda an yi aikin, amma siyasa a siyasance Buhari bai iya siyasa ba. Sai an ka aje duk zurban Buhari an ka zaɓi APC. Don haka mutane sun gano bambancin Buhari da APC. Yanzu da ya gama shi sai dai ya koma da raya zama ne can, ba magana ya ce ya aza wannan takara, bai isa ba.
An ce an ba shi approval, Madina zai je for 15 years.
saboda bai Duk inda zai zuwa ya riɗi.
To.
Allah shi kai shi Madina da nan ma ɗan aljanna da ya riɗi. Amma dai mu dai babu wuri, babu kuma zaɓi mutum ya zo ya cutar da mu. Kuma to shine nake tunanin idan aka gyara ɓannar da ya ta siyasa, to ayyukan ma da ya na alheri za su yi, kuma wanda shi an gaba shi ma za a gana.
Kamar yadda ka faɗi, sai bayan bayan
Dai ba bayan bayan, amma ba fatan muka yi wanda zai biyo ba ne ya ƙasar da za a cewa goma ba har ba.
To.
Shi ko haka da ka san maƙincin mutum na.
To.
Ba haka da muka
To muna godiya da kuka samu dama kuka halarci wannan muhimmiyar tattaunawa, kuma muka naɗi bayanai waɗanda suke tattare da ilimi kuma domin ilmantar da al'umma. A madadin bakinmu da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirya ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.